Layun nan da ya kona, to daga nan lokacin da ya fara zama clean Christian kenan. A nan Bishara number one. To daga wurin ne ya fara wa'azin nan, to inda ya fara nuna ainihin gaskiya, ya zama Kirista sosai kenan. Ka gane? To wannan layun ai idan ka koma, mun koma tun da shekaru nan muka koma church, za su gaya maka pastor da ke wurin, ko ya rasu ma, ina tsammani tarihin yana wurin. Za su gaya maka, domin mu ma church ɗin muke zuwa kenan. To duk a wannan Adebayo Street ɗin.
Da ina yake samu layun?
To yana zuwa wurin malamai ba. Malamai, wancan mutumin shi na Maiduguri ma, ina tsammani duk yawanci ma yana taimakon shi da wasu abubuwan da kafin shi ya zo ya zama ya tuba. Layu sosai, yana da layu.
Ka ce akwai wanda ma yana sa hannu a kabari.
Ya ce yakan je kabari ya sa hannun shi a cikin kabari, ya kwana kabarin. Shi ya gaya mana da bakin shi abin da yana yi kenan. Ya sa hannun shi a kabari. Ka gane? Ya san shi, ya sa hannun shi na dama ɗin nan a cikin kabari. Ka gane? Yauwa. Ka san kuma dalili? Yauwa, ka san 'yan dambe suna yin amfani da wannan hannu maganin. To shi ma sai ya decide ya je kabari ya sa hannun shi a cikin ramin. Ko yaushe ne suke zuwa ban sani ba. Ya sa hannu, ko zai kwana ne a wurin ko zai kai awa nawa ban sani ba. Duk malamai ne sukan sa mutum ya yi wannan ai. Ka gani? Suka ruɗe ka ne ka yi wannan karyan ka kuma ka gani. To amma physically sai mu ga mu believe cewa idan ka ya noshi mutum ya yarda ce to ai ma layan ne. Ba haka ba? To amma yana da ƙarfin dama na cire. To duk abin da muka ga abin da ƙarfi ya yi sai mu ce layan ne. To.
Lallai.
An yi wayannan tarihi sosai. Akwai waɗansu wayanda su labarbarun wanda waɗansu in ba mu ɗin za mu faɗa ba da mun gani ba. Waɗansu suna faɗin ba su sani ba, san shi ba, ba su san shi da wannan ba. You see? To amma mun san shi da halaye wanda ya yi munana. To da ya zo ya zama duk daga wannan ƙone su layun nan a nan church na. To shi ne muka soma ya zama mutumin bi sosai, Allah ya, Ubangiji ya yi magana da shi sosai, ya karɓi Allah. To daga nan sai ya bunkasa. To idan kana so ka ji labarin inda ya fara yaɗa wa'azin sosai, to ina ganin za ka samu abokan shi wayanda kamar su Dalhatu Abdu da sauransu, wanda suna nan, waɗansu sun ma mutu, wanda suna tafiya wa'azi tare. Amma wanda zan fi gaya maka shine wanda suna san su close, inda za ku iya same shi ma yana Bakwas, bai mutu ba, Bitrus Star. Shine zai fi baka labari inda suka fara shi, fara tafiyan wa'azi kowane ranar Juma'a har Bukuru. Bukuru nan da suna zuwa lokacin ni na ATM ma. Na fara aikin ATM na ATM na ne abin nan sukan zo ma har ma mu tsaya muna kallon su a nan filin kasuwa na Bukuru. To sukan zo da su group nasu.
Wane irin abubuwa ne da yana wa'azi a kai?
To wa'azi na mutane su tuba ba, abin da su suka yi kowa ya bar shi. Ka gani? That means kamar su layun nan kar ka zo kusa don ba su da amfani. Kuma ya faɗi aikin amfanin su layun nan ɗaya, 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 ɗaya. Saboda ba su da amfani. Kuma ya nemi mata da sauransu. Neman mata kar ku nema. Karuwai su bar karuwanci. 'Yan iska su bar iskanci. Ka gane? To part of wa'azin da ya dinga yi kenan, suka dinga yi kenan da sauransu.
Ya yi annabci?
Eh, eh?
Ya yi annabci?
Annabci shine me kake nufi da annabci?
Ya yi annabci game da wani abun da zai zo ya faru ko kuma mutane su yi hankali domin wannan ko wannan zai faru.
Akwai abubuwa da yawan da ya duba, ya hanga, ya faɗi abubuwa, kuma abubuwan nan yanzu suna kan faruwa. Ya faɗa sosai domin ya sha faɗi abubuwan da yake faruwa na yadda rayuwarmu zai zo zama da musulmi. Ya sha faɗi yadda muke rayuwa da musulmi, yadda kuma cuɗanyanmu da su yake, kuma yadda suke rena mu yare na Plateau da sauransu. Mu yi hankali domin yana faɗin abubuwan, ya faɗi abubuwa da yawa. Wannan su maganan su prophecies ɗin nan, su abin nan mai ka faɗa da Hausa?
Annabci.
Annabci ɗin nan. To annabcin nan wannan abokan shi da suke tafiya tare, domin yakan yi wa'azi da shi. Yakan yi wa'azi duk inda suka je. Sun je su Adamawa ne, su Maiduguri ne, su Niger ne da sauransu. Sukan yi tafiya Benue ne da sauransu. Sukan je suka yi irin wayannan wa'azin. Kuma suna ba Dukan mu mutanen Plateau, Middle Belt ɗin ce, suna ba mu gargaɗin halayen abin da zai faru, kuma ya faru. Yawancin abubuwan da ya faɗa tun yana kan wa'azin ma, ya hau kan abin nan yana faɗa, yana hawa kan drum, ya hau ya faɗa, ce to wannan abubuwan in ba mu yi hankali ba za mu gansu, kuma mun gansu. Kuma yanzu ainihin ni ba zan iya gaya maka su mene mene ne ba, domin abokan shi da suke tare da suke wa'azi na zinga, domin ba su rabuwa da Alhaji Abdu. Kuma yawancin Alhaji Abdu zai fi baka labarin inda wa'innan abubuwan da ya farfaɗan sun faru ɗin. You see, domin akwai wasu abokan shi, zan iya sanin sunayensu ba, amma ni na fi sanin Alhaji Abdu sosai, domin yawanci kullum tare suke. To, ina gani kuma ga shi na da ran shi, in ka iya same shi zai baka labarin duk wasu abubuwan da ya faɗa sun faru.
Ya yi abokanai da Muslims?
Ai abokai, duka yawanci abokan shi Muslims ne sosai a Jos. Su alhazan nan na gaya maka, Alhaji Giwa ɗin nan abokin shi ne. Su Ali Kotoko, waɗansu alhazai na Jos, duk muna anguwa ɗaya tare. Abokai sosai. Su Alhaji Bisalla wani yarenmu ne, mutumin Gindiri ne. Tare suke, duk cuɗanya ma tare su. Su Samuel Mandel duk musulmi ne, 'yan uwanmu ne kuma suna tare sosai. Ba shi baya ƙin mutane ba ai. Yana tafiya tare da su. Yakan gaya musu gaskiya ma, gaya musu gaskiya cewa kun gani kuma abin da kuke yin nan fa ku tuba. Yana gaya musu ko su 'yan uwan musulmin ma, kuma Hausawan ma yakan je ya same su. Shi yakan je cikinsu ma ya yi wa'azi da su, su zauna tare su yi hira. A nan da muka je muna especially Balarabe Street da mun zauna, yana tare da yaran Hausawa abokan shi, wanda yakan je ya same su, su zauna taburma tare, ya yi musu wa'azi sosai. Ba zan iya tuna sunayen waɗansu ba, amma sai shi kaman zan ce sai kaman su sa'o'i na to, amma lokacin nawa ni abokanai da na san su, amma abokan shi, sa'o'in shi da suke business tare, yakan gaya musu gaskiya. Ya cuɗanya da Hausa sosai.
Lallai.
Cuɗanya sosai abokan shi A, bai musulunta ba.
Ya musulunta? A lokacin da yana duniya?
Bai taɓa musulunta ba sam. Ni da na san shi bai taɓa mafarkin yin sallah ba. Sam sam. Bai taɓa mafarkin yin sallah ba, bai ma yi taɓa yin kusa da cewa shi zai yi alwala ba. Wannan ban san shi da shi ba. Ni da na san shi, inda na san shi daga gida. Ko dai sai dai in ce maka ko ya yi tsafi, in dai akwai tsafi. Amma ban ce a lokacin da su ma mu mun tashi, mun samu mission sun zo. To, domin ni na fara primary 1958. To, ina gani a lokacin mu da muke kanana ma kenan, kuma ina wajen 14, 15 kenan. To, ina gani ba ma tsafin ma, tsafi ya soma mutuwa. Ban ce ya yi tsafi ba. Balle kuma shi da ya zo ya zama mai wa'azi, ya ce ya yi sallah. Ba ko da ko wasa. Bai yi sallah ba sam sam.
Ku da kun yi zama da shi, wane irin mutane ne da suna zuwa gida? Gidan.
Gidan shi?
Eh.
Shi mai son mutane ne da kyau. Kafin shi ya zo ya zama, domin ka ga yawancin lokacin da ya zama ya tuba ɗin nan, gidan shi ya zama kaman gidan ajiye mutane ne, gidan pastor ne ma gaba ɗaya. Domin shi ya zama, da ya zama evangelist ɗin nan, ai duk mutanen kasan Borno, Maiduguri, kamar mutanen su Mubi, Biu da sauransu, gidan shi ya zama kamar gidan shi ne. Gidan shi ya zama kamar gidansu, domin masaukinsu kenan. In suka zo, kafin ya gina gidan shi kenan. Domin na ce maka da ka san muna yawo barkatai. Daga baya ya zo ya gina gidan shi. Ya gina gida kafin ya kara gida ma inda ya can inda gidan shi na inda kasan gidan shi yake, ya gina gidan saman nan. To duk gidan shi ma gidan karɓan baki ne. Shi mai son baki ne. Ka gani? Kuma ya zo ma bayan da ya zo ya zama mai wa'azi ɗin, yana da mutane daga kowane state ma wanda ya ajiye su, abokan cuɗanya da suke tare na wa'azi. Ya samu group group wanda yana barin su saboda yaɗa bishara. Ka gani? Kamar na Adamawa akwai, kamar su Biu akwai, su Mubi akwai, su Yola akwai, su kamar su Mambila akwai. Duka yana da mutane nan, haba, Wukari yana da mutane.
Benue yana da mutane, duka ko'ina yana da mutane wanda ya ajiye su, sukan zo mishi da labari, yaya akwai karuwa ne na maganar wa'azi kenan, lokacin da ya fara bunƙasa wa'azi. Eh, akwai, to amma ya kamata ku zo don mu ƙarfafa, mun samu mutane amma suna neman goyon baya. To shi daga nan kuma zai nemi mutane daga cikin Jos, su kamar su Dalhatu da mutanen shi, su tafi tare. Yawwa. Su je su ɗauki motoci da yake yana da motoci, su sa motocin shi na wa'azi, su tafi wayannan wuraren, su ƙarfafa mutane, su samu yawan mutanen, su ƙarfafa su, su kafa musu wurin yin bishara da sauransu, yin addu'a da sauransu. To, ya kafa mutane sosai.
Ya taɓa yi maganganu kamar ya warning fastoci su yi hankali?
Ai wannan na maganan fastoci, ai shi yana gaya ma fastoci gaskiya. Na tuna lokacin da kaman wani wannan President Babangida na tsammani lokacin. An shirya za a je a gan shi a kan wani abu. To sai su fastoci suka zaɓi kansu cewa su ne za su je kawai. Sai reverend ko pastor sosai wanda yake ordained pastor. Shi kuma ya ce shi ya kamata shi ya je, yana so ya ga shi president, domin ana so a ga president. Sai suka ce shi ba za shi ba sam sam. Ya ce shi kuma dole za shi. Na san labarin can. Ban iya tuna shekarun ba, amma na san Babangida ne yake mulki a lokacin. To sai suka ce mishi ba za shi ba. An je an ce to za a yi zaɓe na Plateau, an zaɓi na Plateau, sai aka cire shi a ciki, cewa shi ba za shi ba. Ana son saboda abin daga nan wai za a je a sake screening a Kaduna, daga Kaduna za a je Lagos. To wannan ne shi ya ce musu su ba su isa su hana shi zuwa ba, domin ba mutum ne ya sa shi zuwa ba. Inda ya warning su reverends kenan. Ba mutum ne ya sa shi, shi ya zama mai bi ba. Saboda haka shi za shi wannan Lagos ɗin, sai ya je. Domin kuma ba wai kar su mai da shi kamar shi ya zo yana gani kamar shi mai kwaɗayi ne. Kuma yawancin pastor reverend ya gaya musu gaskiya.